Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai. Na marubuciya Hafsat Rano, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da daddare Hajiya Batul ta haɗa sauran 'yan matan dukansu. Haƙuri ta fara ba su akan abin da ta aikata musu. Sannan ta yi musu nasiha akan jin tsoron Allah. Da yawansu sun yi nadama, cikin kuka suka amsa mata. Sauran kuma da shiryar ba yanzu ba tukun. Haka dai suka yi shakulatin ɓangaro da ita har taro ya watse. Duk shirye-shiryen tafiya ta gama. Yanke shawarar zuwa ta yi har gida ta ga Abbi. A bakin gate ta tarar da shi, alamun daga masallaci yake. Yana ganin ta da fara'a ya tarbe ta suka shiga ciki. Zama ta a ɗaya daga cikin kujeran falon, ya shiga ciki don kiran Ummi. Tare suka fito da Ummi, yana gaba tana bayan shi. Muhsin ne ya shigo gida, shi ma ya samu waje ya zauna. Na zo ne akan maganar Aman. Kamar yadda kuka sani, ni ke riƙe da Aman. Tsawon shekaru ban san menene dalilin ku na tsanar ta har haka ba. Amma ina son na san dalilin da yasa kuka tura ta Najeriya, ƙasar da bata san kowa ba. Cikin ɓacin rai Abi ya soma magana. Wannan ba matsalar ki bace, abin da muka sa kiki yi kin yi, babu ruwanki da bibiyar dalilina na yin hakan. Yaƙe da ya fi kuka ciwo tai, sannan ta ce, ban taɓa ganin mutane irin ku ba. Kun tsani yarinyar nan kusa, kun san kuma ba ta da laifi. Laifi yarinyar ku ce ta aikata, bai kamata a ce ya shafi abin da ta haifa ba. Ina ruwan Aman, yarinyar da bata ma san me ya faru ba a shekarun baya? Kuna tunanin alhakinta zai bar ku? Wallahi ba zai bar ku ba. Tsaki ya ja ya ce, to sannu malama, ki har kin isa ki zo nan ki ce za ki mana wa'azi, a cewar Muhassin yana huci. Ummi kan in banda kuka ba abin da take yi. Mace ce mai sanyi da haƙuri. Miƙewa Hajiya Batul ta sannan ta ce, zan bar ƙasar nan, zan koma ƙasata. Amma ku sani sai kun zo kuna neman Aman lokacin da neman ba shi da amfani. Tana kaiwa nan ta fice bata ko waiwayo su ba. Lokaci ɗaya Ummi ta fara wani sanƙamewa. Da gudu suka yi kanta suna jijjiga ta. Ina ko numfashi ba ta yi, iyakar ruɗewa Abi ya yi, ya ma rasa me zai yi. Muhsin ne ya yi ƙoƙarin kiran family doctor ɗinsu. Asibiti suka wuce da ita, take aka kwantar da ita. Da taimakon Allah da taimakon oxygen numfashinta ya daidaita. A ɗakin ba da shawara suka samu Dakta, inda ya shiga yi musu bayanin abin da yake damun Ummi. Dalilin ɓacin rai da damuwa da ta sama ma kanta ya sa jininta ya mugun hawa. A halin da ake ciki yanzu, idan ba a yi mata abin da take so ba, komai na iya faruwa, zuciyarta za ta iya samun matsala. Zufa Abbi ya hau sharewa, a tunaninsa me zai sa Ummi damuwa haka? Shi sam tunaninsa bai kawo akan wata Aman ba ce. Za mu yi ƙoƙari ganin mun gwaji ɓacin ranta insha Allahu, a cewar Muhassin. Sai dare sannan Ummi ta samu kanta. Kallo kawai take bin su da shi, gaba ɗaya haushin Abbi da Muhassin take ji. Yaranta ne fal a ɗakin suna tarairayar ta cikin muryar marasa lafiya. Ta ce a kira mata Jalila. Ya Muhassin ne ya saurin jawo waya ya shiga dialing ɗin lambar Jalila. Ringing biyu ta ɗaga, bayan sun gaisa ya miƙa ma Ummi. Sai da ya ƙara magana sannan ta karɓa tana masa wani irin kallo. A hankali take magana, ba wanda ya ji me take cewa. Cire wayar ta daga kunnenta ta rufe idon ta rub, ta ƙara kallon kowa ba. Shi kanshi Abi jikinsa ya yi sanyi ganin irin kallon da Ummi take masa. Lalle mai haƙuri in aka kai shi bango sai Allah. Ɓangaren Aman kuwa sai la'asar ta farka. Kanta ne ta ji ya mata wani irin nauyi. A hankali take bin ɗakin da kallo kamar mai son tuno wani abu. Jin motsin buɗe ƙofa ya sa ta maida hankalinta wajen. Momi ce ta shigo da fara'arta, hannunta riƙe da tire, ɗauke kuma da magunguna da robar ruwa. Ajiyewa ta a kan durowa ta juya ta fita. Jim kaɗan ta dawo ɗauke da kofin tea da brush da makilin, sai tarkacen kayan wanka da mai aikinta Talatu ta riƙo mata. Zama ta a gefen gadon, har lokacin Aman bin su take da ido kawai. Sannu ‘yata, akwai abin da ke miki ciwo ne? Girgiza kai Aman ta yi. A hankali Momi ta zare abin ƙarin ruwan da ke maƙale a hannunta. Ta taimaka mata zuwa ban ɗaki. Sai da ta yi wanka ta yi brush sannan ta ɗoro alwala ta fito.
Kayan Nana Talatu ta miƙa mata wanda sam yanzu ta daina sawa, a cewar ta zafi ne da su. Bayan ta shirya ne sai ta miƙa mata tea. Ba musu ta karɓa ta shiga sha kamar Allah ne ya aiko ta. Momi ce ta shigo ɗauke da flask ɗin abinci. Ganin Aman zaune tana shan tea ya sa ta ƙara faɗaɗa murmushinta. Da kanta ta zuba wa Aman ɗin abinci har sai da ta ga ta ci ta ture. Kamar daga sama Momi ta ji maganarsa. Mamaki, farin ciki suka taru suka haɗar mata. Da sauri ta ajiye plate ɗin da ke hannunta ta miƙe tana ƙoƙarin fita. Kicibis suka yi a ƙofa har ya shigo janye da trolley ɗinsa. Ihu ya tare da rungume ta tsantsam a jikinsa. Kawai shafa bayansa Momi take yi, ta rasa inda za ta sa kanta don murna. Ɗagowar da zai yi idonsa ya kulle cikin na Aman wanda ta saki baki da hanci tana kallon su kamar ta ga TV. Kawai imagine take yi da ma ita ce a irin wannan rayuwar. Ta so a ce ita ma haka ta tashi da iyayenta. Da sauri ya saki Momi yana nuna Aman. "Mom, ina kika samo yarinya mai kyau haka?" Murmushi ce ta ce, "Kai wallahi Afan baka girma, ka huta mana sai mu yi magana." Gyaɗa kansa ya yi amma idonsa bai bar kan Aman ba, sai da ya gama mata kallon tsaf har da ɗage gira sannan ya juya ya fice abin shi. Bin bayansa Momi ta bayan ta juyo ta kalli Aman ta ce, "Ina zuwa." Bayan ya yi wanka ne sannan ya isa dining don cin abinci. Sai da ya damda abinci sannan ya maida kallonsa kan Momi da ke faman murmushi. "Wai ni Mom na ji gidan shiru, ba Daddy ba Nana." Nana ba ta nan, tana Florida, ta je karɓar certificate ɗinta da ta gama yi na makarantar. Shi kam Alhaji ka san harkar siyasarsa ce a gabansa. Yanzu haka ma baya ƙasar. Ta ƙarashe maganar tana taune leɓenta kamar akwai wani abun da yake damunta. Numfashi ya sauke, daddynsu sam ba mutumin arziki ba ne. Momi kawai zaman haƙuri take yi. Ga Nana ma ba ta jin magana kuma sam ba a isa a yi mata faɗa ba sai Daddy ya ce don me yasa, ai yarinya ce. Katse tunanin da yake yi ya ganin Momi ta zura masa idanuwa, ya basar ta hanyar ƙaƙalo murmushi. Sannan ya ce, "Okay Mom, Allah ya dawo da su lafiya, amma kuma na ga wata yarinyar ban gane wace ce ba." Ayya, yarinyar kirki ce, 'yar gidan ƙawata ce. Ba ta ƙasar nan shine take zaune da ni, ba ta ma jin daɗi shi yasa ka ganta haka. Jinjina kai ya alamun gamsuwa yana ayyana abubuwa da yawa a ransa. Gaba ɗaya ahalin gidan ne suna zaune a falon Hajiya watan kakansu, hira ake yi sosai cikin so da ƙauna. Ba wani bambanci sama tsakaninsu. Farhan ne ya miƙe ya hanyar waje. "Ina zuwa mai gida?" Ya ji muryar Hajiya. Da baya da baya juyo har zuwa gabanta. "Zan ɗan je unguwa ne Hajiya, ba ma jimawa zan yi ba. Ko akwai saƙo ne?" "Babu ko ɗaya, sai ka dawo." Sallama ya fita ya shiga motarsa, direct unguwar suna ne ya wuce yana mai murnar ganinta. A gate ɗin gidan ya yi fakin, ƙarasawa ya ɗan yi knocking a jikin 'yar ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin. Baba mai gadi ne ya leƙo ta wani ɗan window sannan ya koma ya buɗe ƙofar yana ƙarewa Farhan kallo. "Malam, lafiya, wa kake nema?" in ji baba mai gadi. Wa kake nema ya nanata a ransa. To shi wa ma yake nema? Shi da ko sunanta bai ma sani ba. Sosa kansa yana ɗan duban baba mai gadi sannan ya ce, "Yarinyar gidan nan nake nema baba. Ko za ka taimaka ka yi mata magana?" Kallon sama da ƙasa baba ya masa yana mamakin me ya kawo mutum kamar Farhan wajen Nana mara kunya. Jin baba ya yi shiru ya sa Farhan ya ƙara nanata tambayarsa. Gefe da gefe baba ya kalla sannan ya ce, "Gaskiya yaro sam baka yi kama da wanda ya zo wajen Hajiya Nana ba. Amma dai ban san menene haɗin ku ba, ya kamata ka san wajen wa ka zo." Murmushi Farhan ya shi kanshi ganin farko da ya mata ya san ba yarinyar kirki ba ce, amma ya rasa dalilin da ya sa zuciyarsa ke angizo shi. "Kar ka damu baba, kar ka damu baba, wani abu zan karɓa a wajenta, ka kira min ita, ina sauri ne." Cikin tsegumi baba ya ce, To na gane, amma ba ta ƙasar gaskiya, sai dai in kuma ta dawo." Samun kansa ya da rashin jin daɗi, kuɗi ya zaro ya ba baba mai gadi sannan ya shige motarsa ya ja. Salati ce tana ƙare ma ɗakin kallo. Alhamdulillah ta furta jin ƙarfin jikinta so. Ta ji ƙarfin jikinta sosai. Miƙewa ta ta shiga toilet ta watsa ruwa gami da ɗoro alwala. Sallah ta ta koma bakin gado tana tunanin rayuwarta. Nan kuma ina Allah ya kawo ta kenan, take tambaya a cikin zuciyarta.
Momi ce ta shigo cikin shiga ta alfarma. Ganin Aman zaune sa ta faɗaɗa fara'arta. Kafin Momi ta yi magana, Aman ta zamo ƙasa cikin girmamawa ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau ‘'yata, ya jikin naki?" "Da sauƙi." Talatu ce ta shigo ɗauke da tire ta ajiye ƙasan kafet ɗin da ke gaban gadon. Juyawa ta ta fita bayan Aman ta gaishe ta. Allah Allah take a ce mata ga abinci. Momi ce ta matso kusa da ita ta dafa kafaɗarta. "Ki yi breakfast, an jima zan zo mu yi wata magana, kin ji?" Kamar jira take ta je ta ja abincin ta fara ci. Girgiza kai Momi ta yi cike da tausayawa, ta juya ta fice abinta. Bayan sun gama breakfast, Momi ta koma wajen Aman. Labarinta ta nemi sani. Nan Aman ta kwashe abin da ya faru ta faɗa wa Momi. Kunya ce sosai ta kama ta da abin da Alhaji ya. Sam ba ta da wani ƙwarin gwiwar da za ta fuskanci yarinyar ta gaya mata Alhajin da take magana a kai mijinta ne. Samun kanta ta yi da ɗan yin murmushin yaƙi da ya fi kuka ciwo, sannan ta yi mata alƙawarin za ta taimaka mata. Cikin dare suna zaune, kamar daga sama suka ji alamun diran motoci. "Daddy ne Momi, yau zai dawo dama kenan?" Jin an ambaci Daddy ya sa gaban Momi ya faɗi. Aman ce ta faɗo mata, tunaninta ne ya katse lokacin da yake ƙoƙarin fita falon yana cewa har da Nana ma ashe. Gumi ta share, miƙewa tsaye tai tana jiran shigowarsu. A tare suka shigo, Affan ɗauke da briefcase ɗin Daddy. Nana tana bayansa. Da sauri ta ƙarasa ta rungume Momi. Daddy ne ya ƙaraso cikin falon. Ƙaƙalo murmushi Momi tai tana masa sannu da zuwa. Don sam ba ta ma son buɗe ido ta gan shi. Sai bayan sun gama dinner ne sannan Nana ta fice zuwa boys quarter, don dama ta matsu ta dawo ta ga halin da yarinyar nan take ciki. Wani ɓangaren na zuciyarta yana ɗan tausayin yarinyar, amma saboda tausayi baya cikin halayyarta, shi yasa ma take share zancen a cikin zuciyarta. Dukan ƙofar ta yi da ƙafa, wayan ta ga ɗakin babu kowa. Kan ubancan, waye ya zo ya fitar da yarinyar nan? Juyawa ta yi fuhu ta yi hanyar gate. Baba mai gadi zaune da 'yan rediyonsa yana sauraron shirin Inda Ranka. Ya hango Nana ta nufo sa, fuskan nan murtuk. Tuni ya sha jinin jikinsa har ta ƙaraso. "Da izinin waye ka bar yarinyar nan da na ajiye a boys quarter ta fita? Kai da direba ne kawai kuka san da zamanta." "Ranki ya daɗe, wallahi ni ban ga fitar kowa ba tunda kika tafi. Tunda kika tafi ban bar kan aiki na ba. Uzuri ne kawai ke tashi na, shi ma sai na tabbata na rufe ƙofar yadda babu mai shiga da fita." "Da Allah malam, rufe min baki. Na ba ku nan da awa 12 daga kai har direba ku nemo min ita. In ba haka ba a bakin aikinku." Tana kaiwa nan ta juya ta yi ciki. Zama ta gaban Daddy, Momi na lura da ita, magana ƙasa-ƙasa suke yi. Tsaf Momi ta gane abin da suke magana a kai. Affan ne ya katse su, "Me ake cewa ne? Babu ni a ciki." Ya tsine baki ta ce, "Bai shafe ka ba, wannan maganar tamu ce ni da Daddy." Tsaki ya ci gaba da danna system ɗin shi. Tabbatar mata Daddy ya akan zai sa a nemo ta, don shi ma kansa akwai target ɗinsa akan yarinyar. Dole ne sai ya fanshe 50,000 ɗinsa da ya bayar, sannan kuma ya mata hukunci akan marinsa da ta yi. A haka suka ci gaba da zama har dare kowa ya nufi makwancinsa. Sai da kowa ya kwanta sannan Momi ta fito ta nufi ɗakin da Aman take. Zaune ta tarar da ita kan sallaya tana addu'a. A bakin ƙofa ta tsaya. "Yauwa ‘yata, ki kula da kanki, bana so ki fito ko nan da can. Duk abin da kike buƙata zan sa Talatu ta kawo. Ki tabbatar kina sa a ƙofar kiki. In ta zo ta ƙwanƙwasa miki kin tabbata ita ce, sai ki buɗe." Gyaɗa kanta ta yi alamar to, Momi ta juya ta fice da sauri. Miƙewa ta ta ninke sallayar ta bi lafiyar gado tana tunanin maganganun Momi. Sai da ya tabbatar kowa ya kwanta bacci, sannan ya fito a hankali ya nufi ɗakin. Ƙwanƙwasa ya shiga yi kamar mai raɗa, kamar a mafarki Aman ta ji ana mata knocking ɗin ƙofa. Kalaman Momi ne ya dawo mata, ta yi saurin saka hijab ɗinta ta ƙarasa wajen ƙofar. "Waye?" ta tambaya kamar mara gaskiya. Kasa ba ta amsa yayi, amma still yana tsaye a jikin ƙofar. Juyawa ta za ta koma tana tunanin ma ƙila kunnenta ne ya ji kamar ana ƙwanƙwasawa. A karo na biyu ya ƙara ƙwanƙwasawa. Hannu ta sa ta buɗe ƙofar. Turus ta ganin Affan ne tsaye. "Sannu ko? Allah ya sa baki barci ba na tashe ki. Ina so ne zan yi magana da ke. Abu ɗaya nake so, please ki bani lokaci, ina son na yi magana da ke sosai. Kin ga yanzu dare ne, bai kamata mu yi magana ba." Mamaki ne ya kama ta. Shi kuma wannan waye?
Ta tambayi kanta. Ta dai tuno shi lokacin da ya shigo wajen Momi. Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi ya miƙa mata wani ƙaramin kati. "Ki kira ni anytime idan kina free. Sai an jima." Bai jira amsar ta ba ya bar wajen. Juya katin ta yi tana mamakin dalilinsa na yin haka. Daidai durowar da ke jikin gadonta ta ɗora katin. Shi kuwa Affan yana komawa ɗaki ya faɗa kan gado yana murmushi. Shi dai ji ya kamar yana son yarinyar nan. Ya tabbata Momi ta faɗa mai ne kawai, amma ba yarinyar ƙawarta ba ce, saboda ya ga yarinyar ta musamman ce. Kuma dai ma babu wata ƙawar Momi wacce take da ‘ya kamar Aman. Kuma ma dai yana zaton akwai abin da Momi take ɓoye mai tun a ganinsa na farko da ya da yarinyar. Ya ga alamun rashin gaskiya. Ko ma dai menene, shi dai babu ruwansa, ya faɗa yana shafa sajen fuskarsa. Farin ciki fal zuciyarsa ya kwanta. Tuni bacci mai daɗi ya awon gaba da shi da tunanin Aman kala-kala. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.